Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A mutanen wannan gida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan lokaci insha Allah. Ya hidima, ya soyayya. Da fatan Allah cikin muradi kuma ya biya mana bukatun da muka sa gaba insha Allah. Amin amin. Insha Allah, yau saboda wani duba da muka yana tsanake, saboda yanayin yadda gari yake ciki, harkokin abubuwa sun yi yawa. Yau ka ji an ce yau an ɗauke wani, gobe ka ji an ce an ɗauke wani. To shi yasa insha Allah muka yi tunanin ya kamata mu fito da wannan sirri domin mu bayyana wa al'umma, domin su ma su amfana, a je a yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah sirrin da za mu bayar shine na layar zana. Layar zana ce za mu bayar, kuma ayar Allah ce wanda dukkanin Kur'ani dama da kake ganin sa shi waraka ne ga al'umma insha Allah. To wannan laya ana yin ta ne ta za ka samu idan ka buɗe suratul Yasin, za ka ga wannan ayar da take magana: وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. To wannan aya ita ce matuƙa tana amfani matuƙa sosai, don malamai ma sun yi ta bakin cewa lokacin da manzon Allah zai hijira daga Makka zuwa Madina, wannan aya ya dinga watsawa kafirai idan ya yi addu'a lokacin da suke wannan baccin kenan a ƙofar gidan manzon Allah. To da dai kar in ja mu da surutu, insha Allah za ka nemi baƙar hulama, ma'ana baƙar takarda kenan, za ka rubuta wannan aya: وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Za ka rubuta ta ƙafa bakwai. Idan ka rubuta ta ƙafa bakwai, za ka nemo zaren makauniya. Akwai irin zare wanda za ka ga makafi suna kaɗawa, suna haɗawa, irin kamar na auduga kenan dai, kuma daidai wani iri ne da irin zaren dai na makauniya ake so insha Allah. Sai ka naɗe wannan layar da ita. Bayan ka naɗe wannan layan, sai ka samu fatan mage. Ka samu fatan mage, sai ka haɗa, ka saka wannan layar a cikin da ka naɗe, sai ka kai a rufa ma ita. In an rufa insha Allah shi kenan. Wannan sirri wallahi mujarrabi ne, don a yanzu haka ina yin amfani da ita, kuma wallahi in dai ba ni yanzu ka gani ba, wallahi baka isa ka gani ba, bijahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa in kai wannan, sai a je a yi manzon Allah salati, ka haɗa da wannan fatar magen da wannan, sai a je a haɗa a yi maka laya a ɗinka insha Allah. Duk wani abin ƙi, wata mugunta, bijahi Annabi Muhammad, Allah zai kare ka, babu kai a ciki, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a yi sharing domin yan uwa su ma su amfana gabaki ɗaya, saboda mu dinga ƙara da junanmu insha Allah. Daga ɗan uwanku dai mai asirin Ɓoye TV insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora insha Allah.